Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Muhimmi dai muna da ‘yancin mu faɗi ra'ayinmu. Wannan ra'ayinmu shine da hadisin da ya taɓa ma'aiki za mu taɓa shi. Ko me za a kan wannan ba ja da baya. Hanyar da za ta kashe wutan nan ɗaya ce kawai, fito kai bayani. Ko babu shi, ko bai inganta ba, ko ba haka yake nufi ba, shi kenan. Duk wani abu a wannan ba, ko ku haɗu ko ku rabu, ina maimaita ta. Iyaka wannan ran, to in na mutu ku zauna ku. Ba dai tsorata wanda suke ba kenan, ko ka daina ko mu kashe ka, kun muka makara in ba ku kashe ni ba. An gaya muku na tsoron mutuwa zan wannan abin da nake yi? An gaya musu iri na ake ba tsoro da mutuwa? Me na ji a filin nake tsoron bashi? Me ya a cikinsa? Wallahi ba zan koyar da waɗannan hadisai a yadda aka rawaice su ba, sai dai ɗayan abu biyu: ko ya zama ba yadda na gansu suke ba a gyaran, ko ban fahimci larabcin ba a fassara mu, ko akwai wata ma'ana ƙarƙashin wannan cin mutuncin a fito min da shi. Babu wani abu banda wannan. Addini kowa an ba shi damar yi, ba wani haɗa kai da za ku yi don kuna da muryoyi ku ban tsoro. Abinda zai ban tsoro ku ban hujja kawai. Ba wanda na siyo, ba wanda ya siyo ni, ba wanda nake magana da makogoransa, ba wanda zai yi da nawa, ba wanda na shiga huruminsa, ba wanda zai hana ni amfani da hurumi, ba wanda na hana wa ‘yancinsa da ƙasa ta bashi, ba wanda zai hana min nawa. Da'awa haka tsari nake, haka zan yi ta. Ba wanda na shiga huruminsa, kuma ni ana ta shigar nawa ma. Ka yi koyarwa ka, in na karatu bai maka ba warware shi. Na faɗa abu ba haka yake ba, fito ka gaya mutane yadda yake, shi kenan. Amma a yi mar kaza, a yi mar kaza, a yi mar kaza, a wani babin wannan kaza da kaza ɗin ya zo har yanzu ya zama cikin rigima ta da kai. In ƙasa aka kama ni, sai kama ni sai ta warware ma waɗannan hadisan. A cikin kama ni akwai warware wannan matsaloli, a cikin kama ni akwai raunana waɗannan hadisai. To ashe ka ɗaure abin da ake faɗa, ɗaure biri a wuya kai. Magana shine za mu kare ma'aikin Allah, ko me wannan zai kallafa mana. Kuma dama wasiyarsa ce, ga sunan ƙur'ani, ga waɗannan ahali nawa. Kuma me ja nake magana ahalin ma'aiki shine na faɗa muku duk fitinan nan akan raba su da haƙƙinsu musulunci aka jefa shi a wannan abu duka. Shi ne jawo dole ba za a raba maganganun ba, dole su haɗe. Wanda zai ce a raba ya raba magani.